Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Najeriya, inda fadar shugaban ƙasar ta yi ƙarin haske kan dalilan da suka sanya ta gayyaci dangin fasinjojin jirgin ƙasa da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, inda suka gana da Shugaba Muhammadu Buhari. Shugaba Muhammadu Buhari dai, ta bakin mataimakinsa na musamman kan harkar yada labarai, ya ce gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai an kuɓutar da duk fasinjojin da ake tsare da su. Ga ƙarin bayanin da Malam Garba Shehu ya yi wa Zaharaddin Lawan.
A matsayinsa na shugaba uban ƙasa, ya kira su ne don ya nuna musu damuwa da ɓacin rai akan halin da 'yan uwansu suke ciki, ya kuma yi juyayi nasa na kansa da kuma na al'ummar Najeriya.
Amma kamar me yasa sai yanzu?
To, shi dama irin wannan, ko an yi yanzu ko an yi a baya, wani ai sai ya yi irin wannan tambaya. A muhimmin abu shi ne ita gwamnati tun da wannan abu ya faru tana ta aikace-aikace iri daban-daban. Wasu a fili ana gani, wasu abubuwan da ake yi a asirce ake yin su.
An yi wannan ganawa daidai lokacin da har yanzu akwai fasinjoji fiye da 20 a hannun waɗannan 'yan fashin daji. Me gwamnati take yi don kuɓutar da ragowar mutanen?
Shi shugaban Muhammadu Buhari a nasu jawabin ma ya ce bayanin da aka yi masa, an ce masa kamar za su kai kusan 31 waɗanda suka rage. Kuma ya jaddada manufar gwamnatinsa na ceto su daga cikin wannan hali da suke ciki.
A wasu lokutan idan aka sako wani rukuni na fasinjojin nan da aka yi garkuwa da su, sukan ce kamar ƙoƙarinsu ne da su dangi da kuma wasu masu shiga tsakani, amma gwamnati ba ta komai ba kan lamarin. Shin yaya kuke ji da waɗannan bayanai?
To, shi da muhimmin abu shine ribar ɗan uwa ne, ribar ƙasa ce a ce kowa daga cikinsu an dawo da shi daga ransu. Wanda ya ce gwamnati ba ta yi komai ba ko ba ta yin komai, watakila bai san irin gudunmuwar da gwamnati take bayarwa wajen nemo 'yancinsu ba. Kar ka manta cewa lokacin tun farkon wannan abu da ya faru, shi shugaban ta'adda ya nuna cewa buƙatarsa ita ce a fitar da matarsa mai ciki daga hali na tsaro da take ciki da an kama ta. Gwamnatin Najeriya ita ta tura aka ɗauko matar nan tana da ciki, wanda ta kai ta asibiti har ta aihu ‘ya'ya tagwaye, kuma da aka haifa aka nuna mar cewa an ga su ‘ya'yanka da matarka suna lafiya, aka ɗauka kuma aka danka su a hannun iyayensa. Ita na zaton gwamnati wannan abu da aka yi masa goma ta arziki. Bayan wannan suka fito da sabuwar magana, suka ce akwai yara shida ko bakwai ne a Yola, Adamawa. Cikin dare gwamnati ta tura jirgi aka ɗauko su aka kawo su. Sare ake yi idan an ba su waɗannan za su saki duk jama'ar da suke riƙe da su. Da aka sake su, abin da ya biyo baya sai aka ce sun ce kuɗi suke so a ba da. Saboda haka kada a ce gwamnati ba ta ko.
Malam Garba, akwai ɗimbin mutanen da ake sacewa, wasu kuma a raba su da garuruwansu, kuma har yanzu suna cikin ma iya cewa bakar wahala a hannun 'yan fashin daji a Kaduna kamar da Zamfara da Neja da Katsina da sauran jihohi da yawa haka. Me yasa Buhari ya ga buƙatar ganawa da dangin fasinjojin jirgin ƙasar nan da aka yi garkuwa da su kan ɗimbin sauran mutanen da ake sacewa don neman kuɗin fansa?
Ne to, ko ba komai ai me suka yi? Ai ba laifi wa'annan suka yi ba. Jirgi suka shiga, jirgin waye? Gwamnatin tarayya ce mai jirgin nan, jirgi na sufurin fasinja. Ko ba komai akwai ƙarin nauyi akan gwamnati akan wannan lamura. Sannan a ce duka ana ta kakkama da sauransu, kar ka manta kuma cikin jawabin shugaban ƙasa ya jaddada wannan batu. Ai wanda duk yake lura abin da ke faruwa a 'yan kwanakin nan da muke ciki, ana ganin irin fafatawa da jami'an tsaro suke ta yi da 'yan ta'adda a jihohin nan da abin nan ya shafa. Ana kashewa, ana kamawa, ana fidda mutane waɗanda ake garkuwa da su a saman musu 'yancinsu. Waɗannan abubuwa, kamar da shugaban Muhammadu Buhari ya faɗa, ba za a daina ba, ba za a fasa ba.
Malam Garba Shehu kenan, mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkar yaɗa labarai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV.
Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.